Hausa ma ɗaya daga cikin hanyar da za ta bi shine ta inganta al'amuranta, ta samu ta kai wani mataki. Ba ci baya ba ne wani al'amarin, zamani ne ya kawo, dole karɓarsa za a yi. Idan da ana tafiya da jaki da doki da tafiya da kafa, sai aka kawo tafiya da jirgi da mota, ai ba za a ce wai kasala ne ya kawo wannan abun ba, zamani ne ya kawo, dole sai an karɓe shi. Da haka idan littattafai suka koma cikin na'urori, zamani ne ya kawo, dole sai an karɓi wannan abun da zamani ya kawo na littattafai su koma cikin na'urori. So ya kamata Hausa nan ma a san yadda za a mayar da littattafan nan su koma cikin na'urorin da kuma kan intanet, wanda zai sauƙaƙa ana amfana da su.
Malam, ita wannan matsala shin ta jibanci shi harshen Hausa ne kurum, ko kuma har da sauran harsunan da sun ci gaba irin Ingilishi da kuma Faransanci da Arabiya?
Masha Allah, ba za a ce wai Hausa ce kaɗai take fuskantar matsala ba, harsuna da dama suna fuskantar matsala. Amma kuma zan faɗa maka cewa da ƙwarin gwiwa zan ma wannan maganan, harsuna irin su Ingilishi tuni sun samar da hanyoyin da za su magance irin waɗannan matsaloli. Misali, ai farko karatu ake yi, kafin a fara karatu farko sauraro ake yi. Don haka ana sauraro ta inda ake adana ilimi, ana adana shi ne a cikin adabin baka, ana adana cikin tatsuniya, cikin su almara, su kacici kacici, su karin magana, a nan ake adanawa. Inda ake adana horo da hari shine a cikin camfe-camfen Hausa. To kaga kenan a da an fara ne daga sauraro, za a adana shi a baka, za a adana shi a ka, a zo a faɗe shi da baki. Daga nan kuma sai aka koma kan littattafan da aka fara rubutu. To da aka koma kan littattafai, da zamani ya zo sai sikirin fuskan na'ura sai ya maye wannan rubuce-rubuce da ake yi. To ta inda Allah ya taimaki su waɗannan harsuna ɗin, suna saurin karɓan zamani, sai su ga to mi mutane ke buƙata, sai su bi wannan alƙibla ɗin. Don haka idan kiɗa ya sauya kenan sai rawa ya sauya. Su da kiɗan ya sauya na duniya sun sauya rawa, mu Hausa ba mu sauya ba, shi yasa muke fuskantar wannan ƙalubale.
Ya sun ka sauya?
Yadda suka sauya shine da aka koma kan screen, ai an koma ne audio da kuma bidiyo. Mutane a duniya gaba ɗaya suna son sauƙi, ba za a ce suna da kasala ba, har da kasala, amma kuma sauƙi ake so. Sai ya zamana cewa a maimakon mutum ya ɗauki takarda ya karanta, ya fi son a sa masa a cikin audio ya saurara, ko kuma a sa masa a cikin bidiyo ya gani. Yana zaune ba tare da ya sha wahala ba, sauraro kawai zai yi ko kuma gani kawai zai ya fahimta. To su sai suka koma akan abin da ake cewa audio books. Don haka littattafai ne amma a cikin audio, don haka za a sayar da su a audio ɗin nan. Sannan sai suka koma abin da ake cewa a digital books, wanda ake cewa e-books kenan. Don haka akwai kamfanoni a yau da suke sai da irin waɗannan e-books ɗin. Da haka littafin ba sai an baka shi sukutum kana ganin sa gungurin ɗinsa ba, a'a, yana cikin kwamfuta.
A masu kallon mu, barkanmu da haka da sake saurare mu a daidai wannan lokaci, a wanda duk mai biyu wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, ko in ce ta Amsoshi TV, a wannan fuska da yawa ko fuska wace a gare shi, a wanda mukan tattauna a kan al'amura da dama na shahi harshen Hausa, ƙalubale da kuma a mafita. Wanda babban maudu'in da za mu tattauna yau a kai shine abin da shahi rubuce-rubuce. A malam, a shekarun baya, wanda za mu ce kusan tun kayan himu, za ka ga marubuta kusan manyan mutane ne a cikin al'umma, wanda idan muka dibi tarihi kamar irin su a Sa'adu Zungur da irin su Abubakar Imam da abin da ya shahi ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya a marigayi Shehu Shagari, a dukkan su marubuta ne da sauransu. To za ka ga marubuta ne, kusan ma abin da cicciɓa su shine rubutun. Al'adar rubutu yanzu ta ɗan ja baya, me kawo haka?
Assalamu alaikum rahmatullah. Masha Allah, lalle wannan tambaya ce mai muhimmanci ko maudu'i mai muhimmanci, saboda hakika duk wanda yake lura da al'amuran da ke faruwa a yau a cikin karatun Hausa da abin da ya shafi Hausa da Hausawa gaba ɗaya da iliminsu, zai ga al'adar rubutu tana ja baya, tana ƙara samun ƙalubale daban-daban. Kuma wannan ya shafi marubutan kansu, ya shafi malamai, ya shafi sauran manazarta. To daman rubutu duk da yana da fanni-fanni, Shin rubutu ne na zube, rubutu ne na wasan kwaikwayo, ko kuma a'a rubutun waƙoƙi ne, ko kuma a'a rubutun littattafai ne da ake amfani da su a makarantu? So duka waɗannan gaba ɗaya da lissafa suna samun ƙalubale a yau, kuma akwai dalilai da dama da suke samar da ƙalubalen nan. Na farko, marubutan kansu suna fuskantar ƙalubale saboda yanayi da suka tsinci kansu a yau. Bari in ɗauki ɓangaren marubuta da suke yin nazari su samar da littattafai, littattafan da ake amfani da su a makarantu, waɗanda su ake cewa textbooks kenan a Ingilishi. A da, in ka koma baya kaɗan, za ka ga jami'o'i da dama, ma'aikatan waɗannan jami'o'in, malamai kenan, mu ɗauki malaman Hausa tun da shi ne muhalli shahid ɗin tattaunawar mu, za ka ga na farko suna da wadataccen lokaci. Ɗaya daga cikin abin da ke ba su wadatar lokacin nan shine akwai wutar lantarki. Duk lokacin da suka je su ofishoshinsu za su zauna. Ba na mantawa, a wata shekara, ina ga wajajen shekarar 2018, akwai ɗaya daga cikin malamanmu ana ce masa Dr. Yahaya Idris, yake ce mini, muna tattauna ƙalubalen rubuce-rubuce da shi, sai yake ce mini, "Baka lura ba ko lokacin da kuka zo makarantar nan dukanmu za mu fito tun safe, sannan kowa ya dukufa ofishinsa saboda akwai wuta, yana aiki ka'in da na'in. Yanzu ba a yi." Daga nan ya fara bani labarin matsalolin, kuma haka suke. A da jami'o'i za ka ga suna da wutar lantarki. Wato ɗaya daga cikin abin takaici shine wutar lantarki nan da ake ta magana yana taɓa ko'ina. To don haka yana taɓa harkan ilimi da koyo da koyarwa. Ana ci gaba a ƙasashe, amma a wannan ƙasan sai dai mu ce alhamdulillah. In ana maganar wutar lantarki, kamar ci baya ake, saboda a waɗancan shekaru malami zai je ya zauna, yana da isasshen lokaci saboda koyaushe yana da wuta, zai buɗe aiki a lokacin da yake so. Amma a yanzu akwai waɗanda suna son yin bincike da rubutu, za su iya zuwa su zauna a ofishinsu tun safe suna jiran wuta har bayan azahar ko wani abu mai kama da haka, ba su samu wutan da za su yi aikin nan ba. Kaga abin takaici. Zaka ga daga cikin manyan jami'o'i, misali mu ɗauki Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, akwai lokacin da ai kwanan baya, ko in ce watanni da suka gabata, har yankewa jami'an wuta aka yi. Kaga wannan abu ne abin takaici. Ba na manta akwai wani malamin mai ke cewa kamar zunubi ne a ƙasashen da suka san darajar ilimi sosai, zunubi ne ka ce jami'a an ɗauke mata wuta. Babban zunubi ne, saboda ni ana nufin ayyuka gaba ɗaya sun tsaya kenan, rubuce-rubuce sun tsaya, bincike ya tsaya. So don haka ɗaya daga cikin manyan dalilai shine rashin wuta ɗin nan, wanda malamai ba sa samun lokaci da za su yi aiki cikin nutsuwa. Na biyu, akwai tattalin arziki da ke damun malamai da manazarta. Matsalar tattalin arziki, a matsalar tattalin arziki nan da aka zo aka saka, a da kafin a samu tashin farashin abubuwa, kayayyakin masarufi da sauransu, ai malamai suna da ɗan wadatar da za su iya samun nutsuwa da kwanciyar hankalin da za su yi bincike da rubuce-rubuce, har ma su ɗauki nauyin binciken da suka yi su wallafa shi a matsayin littafi da kansu. Za mu zo kan matsala na tallafi domin wallafa littattafai nan gaba kaɗan. To a wannan lokaci, amma duk da abubuwa sun tashi, an samu tashin farashi, ba a dubi malamai da manazarta ba, aka gyara musu albashinsu, sannan aka ci gaba da basu allowance allowance da ya kamata a basu ba. Don haka sai ya zama na malamai ba su da kwanciyar hankali da wadata na tattalin arzikin da har za su iya samun nutsuwa da mai da hankalin da za su yi bincike kuma su yi rubutu. In aka ce rubutu fa babban al'amari ne wanda yana buƙatan kwanciyar hankali, yana buƙatan mai da hankali da sauransu. Mutumin da yake tunanin gobe ya za a yi a gidansa da iyalinsa, ko yana da mara lafiya da ba zai ɗauka nauyi ba da sauransu, zaka ga ba shi da cikakkiyar nutsuwan da zai iya zama ya yi rubutu yadda ya kamata. Na gaba shine maganan ɗaukan nauyi, sponsorship kenan. Akwai tsari da ake da shi na ɗaukan nauyi buga littattafai ƙarƙashin abin da ake kira TETFund, amma mun yaba musu, ana ƙoƙari, amma abin kaman bai wadata ba, saboda za ka ga a jami'o'i manazarta ko in ce malamai sun rubuta littafi. Na san farfesa na Hausa wanda ya rubuta littafi ya bayar, ba guda ɗaya ba, na san guda biyu suka bayar tun wajajen shekarar 2017, har maganan da nake maka yau ba a buga littattafan nan ba.
Saboda wani lokaci za a ce layi, wani lokaci za a ce akwai wasu ƙalubale da suke hanawa da sauran abubuwa makamantan haka. To a taƙaice za ka ga mutum ya gama bincikensa, ya rubuta, ya bayar, amma a ɗauki tsawon lokaci ba tare da an samu daman buga wannan littafi ba, sai dai in har yana da dama, yana da hali ya cire aljihunsa ya je ya yi wannan rubutun. Sannan idan aka ce malamin jami'a, ka san ba abu ɗaya ne a gabansa ba, ba wai rubutun littafi ba ne kawai a gabansa. Akwai rubutun da ya zama wajibi, irin halartar tarukan ƙarawa juna sani wanda ake kira conferences kenan. Akwai irin wallafa takardu a mujallu, wanda kuma komai a yau in ana magana, magana ake ta kuɗi, magana ce ta tsada ake. So don haka rashin tallafin nan da ake samu zai zama na cewa da farko wasu ba za ma su iya zama su yi rubutun ba, saboda sun san ko sun yi rubutun zai tashi ne a aikin banza, ba za a iya wallafawa kuma a yaɗa shi har mutane su amfana da shi ba. Na biyu kuma, wasu wanda suka yi rubutun ma suna nan sun yi shekaru a ajiye da waɗannan rubuce-rubucen da suka yi a matsayin abin da ake kira draft kawai na manuscripts, amma ba a samu damar da za a wallafa ba. Wani babban ƙalubale kuma da ake samu wanda ke kawo ci baya ga harkar rubutu da dakushe marubuta shine mutuwar al'adan karatu. A da kafin samun tasirin zamani sosai, Hausawa suna da al'adan karance-karance. Tun wajajen shekarar 2004 ma zuwa 2005, idan ka duba lokacin da aka samu tururuwan adabin kasuwar Kano, ai an yi karance-karance sosai, inda aka samu makarantar littattafan kasuwar Kano da suka shafi yaƙe-yaƙe, da kuma inda aka samu waɗanda suke karance-karance littattafai da suka shafi soyayya da sauransu. A lokacin an yi karance-karance masu yawa. Mun yi hira da wata babbar marubuciya wanda ta taɓa cin gasar Hikayata da ake na BBC a Katsina lokacin, take ce mini akwai littafinta da aka buga kwafi 50,000 a Kano lokacin, amma zuwa wani lokaci aka kira ta aka ce lalle dole ana so a ƙara buga wallafa irin waɗannan littattafai. Kaga a lokacin ana karatu, amma yanzu da aka samu yawaitan kafafen sada zumunta, Facebook ne, WhatsApp ne, menene, aka samu kallace-kallacen fina-finai, ake tura irin waɗannan fina-finan da waƙoƙi, sai zamana al'adan karatun ta ragu. Kuma abun baƙin ciki shine ba ma sauran mutane gama gari ba, sai abin ya shafi hadda ɗaliban ilimi. Sai ya kasance a da ɗalibi zai nemi kayan karatu, zai mallaki littattafai, amma a yau saboda wasu matsaloli da suka shafi tattalin arziki da kuma ma dai rashin mai da hankali din, zaka ga ba a sayi littattafai. Wanda ya buga littafi, littafin zai zama kamar kaya ne kawai a wurinsa, zai ta ajiye su kawai ba tare da ya samu yadda zai sayar da su ba. Kuma saboda tashin farashin abubuwa da farashin wallafa littafin kansa, zaka ga koda ya sayar da littafin ma, kuɗin da zai sayar ba zai isa ya ƙara buga wasu littattafan ba. Misali, in ya buga littattafai ne, a ce kaɗan ne ma 200 kaɗai ya buga, sai ya sai da waɗannan 200, kafin ma ya sai da su, kuɗin buga littafin ya tashi sama, kayayyakin aikin sun tashi sama da yadda ya sai da waɗannan littattafan. Don haka zai zama kamar asara ne a gare shi, koma bayan yadda da marubutan har suna iya samun riba. Da haka waɗannan abubuwa sai suka taru suka zama na ƙalubale ne da suke fuskantar marubuta a yau. Rubutun baya kasancewa, marubuta ba sa kasancewa suna samun abin da suke buƙata, ba sa samun ƙwarin gwiwan da suke buƙata daga ɓangaren gwamnati ko daga ɓangaren yanayin ƙasar, na a ce suna da kayan aiki, suna da wurin aiki, suna da intanet mai kyau da za su yi bincike akan intanet, suna da wutar lantarki, suna da ƙarancin matsalar tattalin arziki. Babu irin waɗannan abubuwa da za su tallafa musu su ba su ƙarfin gwiwa. Na haka dole rubutun yake ta ja baya.
Malam, ita wannan matsala shin ta jibanci shi harshen Hausa ne kurum, ko kuma har da sauran harsunan da sun ci gaba irin Ingilishi da kuma Faransanci da Arabiya?
Masha Allah, ba za a ce wai Hausa ce kaɗai take fuskantar matsala ba, harsuna da dama suna fuskantar matsala. Amma kuma zan faɗa maka cewa da ƙwarin gwiwa zan ma wannan maganan, harsuna irin su Ingilishi tuni sun samar da hanyoyin da za su magance irin waɗannan matsaloli. Misali, ai farko Karatu ake yi. Kafin a fara karatu, farko sauraro ake yi. Don haka ana sauraro ta inda ake adana ilimi, ana adana shi ne a cikin adabin baka. Ana adana cikin tatsuniya, cikin su almara, su kacici-kacici, su karin magana, a nan ake adanawa. Inda ake adana horo da hari shine a cikin camfe-camfen Hausa. To kaga kenan a da an fara ne daga sauraro, za a adana shi a baka, za a adana shi a ka, a zo a faɗe shi da baki. Daga nan kuma sai aka koma kan littattafan da aka fara rubutu. To da aka koma kan littattafai, da zamani ya zo sai sikirin, fuskan na'ura, sai ya maye wannan rubuce-rubuce da ake yi. To ta inda Allah ya taimaki su waɗannan harsuna ɗin, suna saurin karɓan zamani, sai su ga to mi mutane ke buƙata, sai su bi wannan alƙibla ɗin. Don haka idan kiɗa ya sauya kenan sai rawa ya sauya. Su da kiɗan ya sauya na duniya sun sauya rawa. Mu Hausa ba mu sauya ba, shi yasa muke fuskantar wannan ƙalubale.
Ya sun ka sauya?
Yadda suka sauya shine da aka koma kan screen, ai an koma ne audio da kuma bidiyo. Mutane a duniya gaba ɗaya suna son sauƙi, ba za a ce suna da kasala ba, har da kasala, amma kuma sauƙi ake so. Sai ya zamana cewa a maimakon mutum ya ɗauki takarda ya karanta, ya fi son a sa masa a cikin audio ya saurara, ko kuma a sa masa a cikin bidiyo ya gani. Yana zaune ba tare da ya sha wahala ba, sauraro kawai zai yi ko kuma gani kawai zai ya fahimta. To su sai suka koma akan abin da ake cewa audio books. Don haka littattafai ne amma a cikin audio. Don haka za a sayar da su a audio ɗin nan. Sannan sai suka koma abin da ake cewa digital books, wanda ake cewa e-books kenan. Don haka akwai kamfanoni a yau da suke sai da irin waɗannan e-books ɗin. Da haka littafin ba sai an baka shi sukutum kana ganin sa gungurin ɗinsa ba, a'a, yana cikin kwamfuta. Ai shi yasa a yau a manya-manyan labirari da suke manyan makarantu a faɗin duniya, za a ce maka a labirarin nan ana da littattafai iri kaza ko kayan karatu iri kaza, suna kiransa collections a Ingilishi. Ana da kamar miliyan kaza, amma idan an je a zahiri wataƙila bai fi kashi 50 na adadin abin da aka ambata ba. Me yasa? Saboda sauran suna cikin tsari ne na cikin na'ura kawai, ba ganin su ake ba. Don haka littattafai da dama aka fara yin irin waɗannan e-books ɗin. Da tafiya ta tafiya kuma yanzu sai aka koma ma video books. Don haka littattafan a cikin bidiyo suke. Idan ka zo ka kunna bidiyon nan, za ka je ka zaɓi wurin da kake so, ko dai a cikin manhaja ne ko kuma ka sauke shi a cikin na'urarka, za ka zaɓi gun da kake so, zai karanta maka kansa da kansa, sai dai ka kalla kawai. Sannan in ma na'urar ta ci gaba sosai, ya danganta da manhaja da kake amfani da ita, kana iya bata umarni ta tsallaka ta koma wuri kaza, ta tsallaka ta koma wuri kaza. Na ga akwai waɗanda suka yi ƙoƙari, kamfanin da suka yi ƙoƙari suna so Hausa ma a riƙa samun ire-iren waɗannan abubuwa, wanda kuma abin da zai baka mamaki ba Hausawa ba ne. Amma me, sun san ribar da za su ci idan suka ƙirƙiro hakan ga Hausa. Kenan da a ce yau Hausa ma ta rungumi irin waɗannan abubuwa ɗin, littattafan Hausan irin musamman dai, ai za ka ga yanzu haka ana ayyuka, adabin kasuwar Kano ai ya koma kan intanet, saboda ta audio ake tura shi. Wasu kuma a YouTube ma za ka je ka same su, adabin kasuwar Kano barkatai. A yau idan ka hau kafafen su Facebook da irin su YouTube ɗin da kuma WhatsApp ma, za ka ga suna nema a tura musu audio kaza, a tura musu audio kaza. Za ka ga sauraro ake. Kenan Hausa ma ɗaya daga cikin hanyar da za ta bi shine ta inganta al'amuranta, ta samu, ta kai wani mataki. Ba ci baya ba ne wani al'amarin, zamani ne ya kawo, dole karɓarsa za a yi. Idan da ana tafiya da jaki da doki da tafiya da kafa, sai aka kawo tafiya da jirgi da mota, ai ba za a ce wai kasala ne ya kawo wannan abun ba, zamani ne ya kawo, dole sai an karɓe shi. Da haka idan littattafai suka koma cikin na'urori, zamani ne ya kawo, dole sai an karɓi wannan abun da zamani ya kawo na littattafai su koma cikin na'urori. So ya kamata Hausa nan ma a san yadda za a mayar da littattafan nan su koma cikin na'urorin da kuma kan intanet, wanda zai sauƙaƙa ana amfana da su. Amma wani hanzari ba gudu ba, akwai ƙalubale. Sai an san yadda za a amfana, marubutan za su amfana, ba wai kawai za su yi ta ɓata guminsu da lokacinsu da sadaukarwarsu, amma kuma ba a godiya ga al'amarin nan. Bayan a ce ba a godiya shine su ma su samu wani na goro ko kuma su samu wani abin da zai ƙarfafa musu gwiwa. Ba wai kawai idan suka yi littafi suka sake shi shikenan su sun yi littafi ba, ba tare da sun samu wani tagomashi ba. Idan aka yi haka, ba za su samu ƙarfin gwiwan da za su ci gaba da waɗannan rubuce-rubucen ba.
To yanzu zuwa yanzu malam, waɗanne hanyoyi ya kamata a bi domin ganin cewa an inganta rubuce-rubucen harshen Hausa kuma ya tafi daidai da zamani?
Masha Allah, akwai hanyoyi da yawa da za a iya bi. Amma duka waɗannan hanyoyin, kafin na faɗe su, lalle sai an nemi sa hannun gwamnatoci da sauran hukumomin da abin ya shafa, domin su marubutan nan suna buƙatan tallafi ta ɓangarori daban-daban: tallafin kayan aiki, tallafin abin da ake cewa sponsorship, a ɗauki nauyin malami ya rubutu akan kaza ko manazarci ya rubutu akan kaza, sannan tallafin ihsani ga su kansu marubutan. Sannan sai an samar da wasu tsare-tsare da za su ba da daman a sayar da rubuce-rubucen nan da aka yi a duniya gaba ɗaya. Alhamdulillah, yanzu akwai tsari da aka kawo na abin da ake kira commercialization of knowledge. Ana so duk wani bincike da aka yi, kamar yadda ake a sauran ƙasashen duniya, na binciken kada ya tafi a banza. Wanda ya binciken ya san ya yi bincike, ya sayar wa kamfanoni ko ma'aikatu ko wani abu domin su amfana da shi. Yanzu ana so a kawo wannan Najeriya, ana ta ƙoƙari a jami'o'i da sauran manyan makarantu. To waɗannan za su taimaka. Yadda kuma Hausa rubuce-rubucenta za su ci gaba da tasiri a yau shine, kamar yadda na faɗa a baya, lalle a karɓi hanyoyin rubutu na zamani. In su littattafan ne, ya zamana yadda ake da a wasu harsuna suna da daman su wallafa rubuce-rubucensu a kan intanet inda za a siyar a duniya gaba ɗaya, a ce Hausa ma tana da wannan. Kaga in a Ingilishi kai rubutu, za ka iya wallafa shi a Amazon, za ka iya a Lampard, za ka iya a Lulu, za ka iya a sauran kafafe masu yawa. Waɗannan uku kawai na irga, suna da yawa sosai, inda duka ana ce musu online bookstores, kamar a ce shagunan sai da littattafai amma kuma akan intanet. To idan aka samar da irin waɗannan, ya zamana manazartan Hausa za su iya wallafa littattafansu a nan wurin, aƙalla za a ga ci gaba da wallafe-wallafe ɗin. Sannan wani abu shine, wallafawa a irin wannan kafar intanet ɗin zai zo da sauƙi ga marubuci. Marubuci sai dai ya yi bincikensa kawai, ya tsara littafin, sannan ya wallafa ba tare da kuɗi mai yawa na buga littattafan a gansu a zahiri ba. Baya ga wannan, ta ɓangaren rubuce-rubuce da ya shafi mujallu kuma, wanda ake kira journals kenan a Ingilishi, wannan ma a yau ya kamata duka sashe-sashe da suke nazarin Hausa da kuma cibiyoyi da suke nazarin Hausa su gane cewa, kwanan baya na yi magana irin wannan, dole ne a yau kafin mujalla ta zama tana da kima a duniya kuma ana santa kuma tana da tasiri a duniyar yau, shine sai in tana kan intanet wannan mujalla. Don haka a bi matakan da za a mayar da mujallun Hausa su koma kan intanet, a sama musu abin da ake cewa indexing a kan intanet ɗin nan, a sama musu abin da ake kira DOI a kan intanet ɗin nan, saboda duk an san manazarta da suke rubuce-rubucen mujallu sun san ana buƙatan irin waɗannan abubuwa ɗin. Idan aka mai da mujallu kan intanet, to nan kuma za a ga tururuwan rubuce-rubuce na mujallu, takardun da aka muƙalu kenan da aka rubuta a cikin mujallu, za a gansu na Hausa da yawa akan intanet. So kenan a taƙaice, ɓangaren littattafai, a karɓi abin zamanin nan, a haɗa kai da duk waɗanda ya kamata a haɗa domin a samu na goro ga su manazarta ɗin. Sannan a ga yadda za a yi commercialization na rubuce-rubucen nasu, ma'ana kamar a ce za su sa na goron dai kenan, za su samu wani tagomashi bayan sun gama aikinsu, ba wai kawai za su sake shi ba ne kawai a duniya a ce ko kura da shan bugu gari da kwashe kuɗi, wasu kamfanin daban su amfana da kuɗin. A'a, su ma kansu manazartan za su amfana da shi. Ta ɓangaren mujallu kuma, ya zama na cewa ana ɗora sun nan a kan intanet, don haka za a ga rubuce-rubucen Hausa a cikin mujallu a kan intanet a kafafe daban-daban.